الذي جعل الأخلاق من الدين وعلى بها شأن المؤمنين، فرفع بمكارمها أقواما فكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا uwa masu albarka, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan kyawawan ɗabi'u. Allah ka kyautata ɗabi'unmu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu imani, ina muku wasiya da ni kaina da mafi girman wasiya shine tsoron Allah a bayyane da ɓoye. Babu samun rabo, babu samun tsira face da tsoron Allah. Duk wanda ya samu kanshi cikin masu tsoron Allah, to ya samu babban rabo duniya da lahira. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu tsoron Allah na gaskiya. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah iya gwargwadon jin tsoronsa. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan musulunci har zuwa haɗuwar mu da kai. Ya ku bayin Allah, huɗubar mu za ta yi magana akan sifa daga cikin sifofi na annabawa, ɗabi'u daga cikin ɗabi'u na mutanen kirki masu tsoron Allah. Da wannan sifofi ne ake samun daraja, ake samun ɗaukaka. Da wannan sifa ne ta kyawawan ɗabi'u ɗan adam yake samun matsayi a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu mu zama masu kyautata ɗabi'unmu, kamar yadda ya faɗa daga cikin sahabbansa yake cewa, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, ka bibiyar da munanan ayyuka, ka bibiyar da kyawawan ayyuka akan munanan da ka aikata, sai wa'annan kyawawan su shafe wayancan munana. Sannan ka ɗabi'anci mutane da kyawawan ɗabi'u, ka zama mai kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma, ya zama na kwaggane ka yana alfahari da kai, kwaggane ka yana jin daɗin mu'amala da kai, ba da an ganka a kau da huska ba, ba da an ganka a sha toka ba, ba da an ganka a tuno da musiba ba, ba da an ganka ba a ji damuwa. A'a, abin da ya kamata ɗabi'unka su gyara ka, ya zama na kana ƙoƙarin koyi da ɗabi'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ɗabi'unsa suka fi na kowa kyawu, shine wanda abin koyi gare mu, shine wanda dukkanin abun da ya kunshe shi alkhairi ne, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku bayin Allah, daga cikin abin da ke nuni bisa muhimmancin kyawawan ɗabi'u shine daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sallarsa, yana cewa, ya Allah, ka shiryar da ni ga kyawawan ɗabi'u waɗanda ba mai iya shiryar suwa zuwa ga waɗannan ɗabi'u kyawawa sai kai, ya Allah. Ya Allah, ka kare ni, ka nisanta ni daga munanan ɗabi'u wanda ba mai iya kare mutum daga faɗawa ko ɗabi'antuwa da miyagun ɗabi'u sai kai, ya Allah. Wannan ɗai ya isa ya nuna ma kenan, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance addu'a saboda ya samu kyawawan ɗabi'u, mu muka fi cancanta mu kyautata addu'a, mu dage wurin addu'a Allah ya inganta ɗabi'unmu. Wallahi tallahi, idan muka yi dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabi'anci mutane, wallahi sai mu ga mu musulmai mu ya kamata a ce mun yi koyi da wannan. Amma mafi yawan mu ɗabi'unmu sai addu'a, mafi yawan mu ɗabi'unmu sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya mu. Don haka ya ku ƴan uwa masu albarka, babu babban nasara ga ɗan adam kamar ya zamana yana koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ɗabi'unsa, a maganganunsa, a halayensa, a cikin mu'amalarsa da 'yan uwansa. Ya zamana kowa yana jin daɗin mu'amala da kai. Kakka zama mai kaushin fushi, kakka zama mai saurin hasala, kakka zama mai saurin fushi, kakka zama mara haƙuri, mara yafiya. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Ya ku bayin Allah, hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda cika da kamala na ɗabi'unsa. Allah ya ce, lalle kai kana akan addini ko kana akan ɗabi'u masu daraja, masu girma. Ba duniya bata taɓa ganin mai kyawawan ɗabi'u ba kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka duk kyawawan ɗabi'un mai kyawawan ɗabi'u, asali ga wa yayi koyi? Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya ku bayin Allah, mu dawo zuwa ga koyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ɗabi'unmu. Wallahi idan muna son mu tsira duniyanmu da lahiranmu, mu samu daraja nan duniya, mu samu daraja a lahira, mu tsira, to mu dawo mu yi ɗauko ɗabi'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Aka ce mata, menene ɗabi'un manzon Allah? Ta ce ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Kenan Ƙur'ani ne ke tafiya a ban ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Menene ma'anar ɗabi'unsa shine Ƙur'ani? Shine ya aikata dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi a cikin Alƙur'ani. Allah ka samu iya kwatantawa, ko dai ba mu zama haka 100% ba, Allah ka samu iya. Ka duba ka gani, shi gaba ɗaya an wanke ɗabi'unsa, shi ya kamata ya zama na abin koyi gare mu, amma sai aka samu akasi. Babban abin da muke so mu yi koyi a halin yanzu shine waɗanda ba ma musulmai ba. Ka duba ka ga da matasanmu suke wasu ɗabi'u waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Yaro ya shigo gida, ga mahaifinsa ga mahaifiyarsa, amma ya je ya aski, ya ɗebe albarkar dama, ya ɗebe albarkar hagu, ya bar tukuwa tsakiya. Bai da sahabin da ya koyi da shi, bai yi koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Idan al'umma aka samu wanda ya je mai nasiha, shine abin zagi, shine ɗan sa ido a cikin al'umma. Wannan ba ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka duk abin da za ka yi, ba abun da manzon Allah bai karantar da mu ba, sai dai in ilimi na bai kai ba ko naka bai kai ba. Amma addinin mu na musulunci addini ne da ya fi kowane addini tsari, addini ne da wanda duk ya riko da shi zai ga lalle cewa musulmi shine cikakken wayayye. Amma babu wayewa a cikin sabon Allah, babu wayewa da ƙoƙarin koyi da kafirai. Ka duba ka ga da matasanmu na ko'ina suka lalace a halin yanzu. Shigar su ba irin ta sunna ba, mu'amalar su ba irin ta sunna ba, tufafin su ba irin na sunna ba, al'amuran su gaba ɗaya ga inda addini ya ga inda suka yi nan. Ya Allah, ka shiryar da al'umman mu. Don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka ba shaida cewa ɗabi'unsa gaba ɗaya Ƙur'ani ne. Ma'ana duk abin da Allah ya umarce shi ya aikata, duk abin da Allah ya hana shi ya hannu. Allah ka samu iya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kunya, ya fi budurwa kunya, amma budurwa ta dore, ba ta yanzu ba. Domin ta yanzu kan Allah dai ka shiryar da al'ummarmu. Wallahi ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga iyayenmu. Ana barin yara suna fita tsirara, kuma ana ji ana gani ana sa ido. Ba unguwar da za ka shiga face sai ka tarar da mata suna fita ta tsiraici. Ba matan aure ba, budare ba, zawarawa ba, waɗanda za ka iya ɗebewa ka ce wai ga waɗanda ba su hita tsirara. Ya Allah, ka shiryar da al'ummarmu. Daga cikin babban matsalar da muke fama da ita, ka tura ɗiyarka higher institution, tertiary level, tana yi jami'a, amma ba za ka damu da imaninta ba. Kai dai abin da kake ƙoƙari ta je ta kawo ma digiri. To me amfanin digirin idan bata dawo ma da imani ba? Ka gan su a jami'a malam kamar ba ɗiyan musulmai ba, kuma wai ƙasan musulmai muke. Ba wanda zai fito ya tsawata, ba wata doka da za ta zo ta ce wannan ya saba ma Allah, ya saba ma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna ganin abun koyi su ne wayayyu, su ne kafirai. Kuma daga cikin abun da ke kawo fushin Allah shine son koyi da kafirai. Duk lokacin da musulmi ya zamana bai da abokin koyi sai ƙoƙarin koyi da kafiri, to a wannan lokacin zaka ga fushin Allah ya samu al'umma. Kai ka duba halin da muke ciki na tsananin rayuwa, ko ina cikin damuwa ake, ta kowane janibi muna cikin damuwa. Menene mafita? Mu dawo mu yi riko da addinin mu. Wallahi da da gaske muke riko da addini, da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Amma ƙiyayya ta mana yawa, ɗabi'unmu sun barkace, zumunta ta tarwace, maƙwabtaka kullum cikin gaba da ƙiyayya ake. Ya Allah, ka gyara ɗabi'unmu, ka shiryar da al'ummarmu. Don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne. Allah ya samu zama masu kunya. Ya kasance yana wa iyalinsa hidima, yana shiga gida ya kama mu matar shi aiki gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi iko. An tambaye Nana Aisha, ya manzon Allah yake idan ya shigo gida? Tace kana bassaman dhahaka, ya kasance yana sakin fuska, yayi murmushi, yayi dariya, ya saki fuska. Amma wani idan ya shiga gida ne sai ka ce an mai rasuwa. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Sannan ɗaya daga cikin sahabin manzon Allah sallallahu yake cewa daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallam, duk lokacin da aka ga manzon Allah za a gan shi yana murmushi, za a gan shi yana fara'a, yana sakin fuska. Amma yanzu musulmi zai ga dan uwa ne musulmi ya sha toka, musulmi zai ga dan uwa ne musulmi ya samu nasara ya canza hulla ya ji bakin ciki. Kuma a hakan muke so mu ci gaba. Ya Allah, ka shirya zukatanmu, ka gyara mu. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa nuna hin ƙarhi ga maraya ba, bai taɓa tsawata ko hantarar talaka ba. Manzon Allah sallallahu ya kasance yana tsashi ya tsayu wurin biyan buƙata ta mabukata. Manzon Allah sallallahu ya kasance yana tausaya ma masu rauni. Har haka aka so ka kasance, ya zama kana tausaya ma masu rauni. Ba wanda ya kai tausayi na wannan al'umma kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wa yuwakilul fuqara, yana cin abinci tare da talakawa.
Shi duniya yake mulki gaba ɗaya, amma bai da girman kai, bai da jiji da kai, bai da kyama, bai da kyashi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu zama masu tausaya ma 'yan uwanmu. Ga hali ya muna yawa, karamcin ababen more rayuwa sun ƙara tsada. Kana da hali, ga mabukata tare da kai, ka taimaka musu gwargwadon hali abun da Allah ya baka, abun da ka ɗauka ka ciyar, ka tausaya ma bayan Allah, ba yanda za a yi wallahi ka yi hasarar shi. Duk lokacin da ka ɗauka ka bayar, ka tausaya ma mabukaci, ka agaza masa, wallahi kai kuma sai Allah ya agaza ma. Ga munan kullum mabarata yawa suke ƙara mana, kullum mabarata yawa suke ƙara yi. Babu yinin da zaka bi hanyoyi face ka haɗu da mabaraci ya fi a ƙirga. Wai ina shugabanninmu ne, ina jagororinmu, ina 'yan kasuwanmu, ina masu halinmu, ina masu tausayinmu? Al'ummarmu kullum ita ce take koma baya, ba dun bamu da masu iya share mana hawaye ba. Ya Allah, ka shiryar da al'ummarmu. Ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jarir yake cewa manzon Allah bai taba ganin ma face ya min murmushi, ya saka min fuska. Allah ya sa mu kasance haka. Sannan manzon Allah sallallahu daga cikin kyawawan ɗabi'unsa, idan ɗaya daga cikin sahabbansa ya rashin lafiya, zai je ya duba shi, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dubin mara lahiya sai dai in wanda in ya tashi na ana dan samun wani abu. Ƙarya na faɗa? Allah ka shirya mu. Don haka yana da kyau idan za ka je dubin mara lafiya, ka je don wa? Ka je don neman yardar Allah. Kana mu'amala da mutum, kila makwabcinka ne, kila abokin da'awarka ne, kila tare kuke kasuwanci. Ranar da bai da lafiya sai ka je gidan shi ka duba shi, ka yi mai addu'a, ka samu lada, ya ji daɗi kuma. Amma ba haka muke ba. Ga kyawawan ɗabi'u a musulunci, muna can muna neman wasu abu wayanda ba shi ba. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara kurakuran mu baki ɗaya. Sannan manzon Allah sallallahu daga cikin kyawawan ɗabi'unsa, idan ya bincika ya ga ya daina ganin wani wanda ya saba halara cikin jama'arsa, cikin tawagarsa, cikin majalisarsa, manzon Allah baya yin shiru, sai ya ce, "Ina wani?" Mu kuma idan aka daina ganin wani, sai dai a muna na mai zato, a ai yanzu wani kai ya rabu da kai, ai saboda kaza, saboda kaza. Daga nan shi kenan an riga an sama cuta ga zuciyarka. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ya daina ganin wani, abin da yake cewa, "Ina wani? Ku dibo min shi." Sai a je a kira shi, ya zo, ya ce, "Ya an kai lafiya na daina ganin ka?" Ya ce, "To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji uzuri, ka ji uzuri, ka ji uzuri." Amma idan ya zo, manzon Allah zai ce, "Ko na ma abin da bai dace ba ne, ko na ma ba daidai ba, ko daga cikin sahabbai na akwai wanda ya bata mare ne?" Sai ya tambaye shi, sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kyawawan ɗabi'u ne irin wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ku musulmai, shine annabin mu fa, shine aka turo mana fa, shine wanda ya haɗa kan Larabawa saboda kyawawan ɗabi'unsa, waɗanda suna cikin yaƙi, suna cikin gaba, suna cikin hare-hare, sai ya zamana ana gaba haɗiyan ɗiya sanadiyyar lokacin jahiliya. Amma bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, sai ya zamana kyawawan ɗabi'unsa da halayensa da yadda yake tafiya da mu'amalarsa da 'yan uwansa musulmai baki ɗaya da sahabbansa, sai ya zamana ta inganta rayuwarsu. Da ana gaba, yanzu an dawo 'yan uwan juna. Da ana cikin ƙiyayya da juna, yanzu babu ƙiyayya sai soyayya. Ya Allah, ka inganta ɗabi'unmu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, daga cikin ɗabi'u da kyautatawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai zo sallah. Idan ya zo sallah ya shirya, yana son ya tsawaita sallar, amma idan ya ji kukan yaro ƙarami sai ya takaita sallar. Me yasa? Saboda tausayin da manzon Allah yake yi kada uwar shi ta shiga damuwa. Domin idan aka zo da yaro masallaci ya kama kuka, mahaifinsa ko mahaifiyarta sai ta fi kowa jin damuwa. To amma saboda tausayin da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, sai ya takaita karatu. Kai ka ji wani irin tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ka ba mu ikon koyi da ɗabi'unsa da kyawawan halayensa. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance mai sauƙin hali ne. Manzon Allah mai sauƙin mu'amala ne. Allah ka samu kasance haka. Duk darajar ka ba za ka kai ko ta rabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk matsayin da ka kai baka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka duk matakin da ka kama, ka duba ya manzon Allah yake yi da mutane. A kira ka baka ɗaukar waya, a nemi a ganka ka ƙi bari a ganka, a neme ka a kai kana kullum kai baka zama, mahaifinka na son ganin ka bai da ikon ganin ka. Wai me yasa? Saboda kai babba haki. Ya Allah, ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. Don haka ya ku bayan Allah, daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana da kyakkyawan haƙuri, ya fi kowa haƙuri. Manzon Allah sallallahu saboda haƙurinsa za a yi wata 2 ba a ɗaura abinci ba a gidansa. Ba zai kai ƙara kowa ba, ba zai yi raki ba, zai ɗaura dutse saboda tsananin yunwa ya kamo hanya ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙarfin haƙurinsa.
Amma yanzu ga ka da ɗan abin da Allah ya rufa ma asiri, sai kullum kuka kake. Allah ka inganta ɗabi'unmu, ka ba mu haƙuri don neman yardarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin kyawawan ɗabi'unsa shine akwai afuwa da yafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi garin Makka, mutanensa na garin Makka su suka yaƙe shi, suka kore shi, suka zuban mai da jini, suka mai rotse jininsa ya zubo ya jika jikinsa har ya kai cikin takalmansa. Suka mai wulaƙanci iri daban-daban, suka ƙulla mai makirci daban-daban, suka kore shi daga gari. Ranar da ya samu dama a kansu aka yi fatuhu Makka, suka zo suna tunanin mi zai musu, me zai yi musu, zai kama su ya ce a kakkashe ne, ya ce idhabu fa antum mutlaqa, ku tai dunna ya he muku, sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ga kanan da an yi magana, billahi lazi ni kowa ya san baka ban da hankuri. To baka da hankuri da ka yi koyi kenan, kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai afuwa ne, babu makawa dole sai an bata mare, dole sai an ma ba daidai ba. To meye mafita? Shine ka yi haƙuri, ka duba ka ga ya manzon Allah ya rayu cikin al'ummarsa. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka inganta ɗabi'un mu baki ɗaya. Ya Allah, ka yaye mana damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai. Ya Allah, damuwoyin da suka mana yawa a wannan ƙasa, ya Allah ka yaye mana su baki ɗaya. Ya Allah, ka shiryar da shugabanninmu ga abin da kake so kuma kake yarda da shi. Ya Allah, matasanmu, ya Allah ka shirya su. Ya Allah, matanmu na aure, Allah maɗaukakin sarki ka shirya mana su. Ya Allah, shugabanninmu, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin damuwa, Allah ka kawo mana mafita. Ya Allah, wa'annan rayuwa da muke ciki, cikin tsananin rayuwa na tashin farashin al'amura, ya Allah muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, ya Allah ka tausaya mana, ka agaza mana, ka kawo mana sassabci a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya da son gaskiya da aiki da gaskiya da fahimtar gaskiya. Ya Allah, ka yaye muna kiyayya da hasada da jiyewa da jin haushin juna. Ya Allah, ka azurta mu da halalinka. Ya Allah, ka azurta mu, ka rufa mana asiri. Ya Allah, ka shiryar da mu ga abin da kake so kake yarda da shi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يذكركم واشكروه يغفر لكم واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.